أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kalmar da sauraron ma wannan gida, kuma duk da wannan lokaci muna ƙara yi wa kwa fatan alkhairi in ƙara kasancewa a wannan lokaci. Insha Allah, kamar yadda muka saba, yau mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda zai fa'idantar kuma zai taimaka ma yan uwa sosai. Kuma insha Allah wanda wannan sirri yana cike da ɗimbin sirrika sosai na biyan buƙatu da sauran al'amuran yau da kullum insha Allah. Wannan sirri ko bayani da za mu yi shine za mu bayani ne akan falalar Alkur'ani mai girma, saboda kamar yadda muka sa bidiyon suna shine duk wanda ya riƙe Alkur'ani zai sami komai a duniya da lahira. To insha Allah dukkan abin da mutum yake nema a duniya, in ya riƙe Alkur'ani mai girma, to lalle zai same sa, kuma zai samu na mamaki, samun da mutane za su kalle su mamakin ta yaya ya samu wannan abu. To insha Allah za mu bayani sosai da yardar Ubangiji da falala Alkur'ani mai girma da hanyoyin da yake mana. Za mu ba da wasu misalai waɗanda suke nuni cewa ka gane Alkur'ani yana da girma sosai, saboda har yanzu wasu ba sa gane falalar Alkur'ani mai girma. Wasu suna karanta sa ne amma ba san falalarsa ba, san mai sirrin da ke cikinsa ba, wasu kuma ba sa karanta. To muna ba da shawara a yi ƙoƙarin kowanne mutum ya riƙe Alkur'ani mai girma, saboda in dai kana son ka sami arzikin duniya da na lahira, to ka riƙe Alkur'ani mai girma, saboda idan kalli duka wasu abubuwa da Allah subhanahu wataala ya girmama su, za ka samu suna da alaƙa da Alkur'ani mai girma, suna da ma'ana, suna da nasaba da Alkur'ani mai girma. Saboda haka idan kai ma kana son ka samu shiga cikin mutanen da ake girmamawa, ko kina son ki ga cikin mutanen da ake girmamawa, to ki kasance ko ka kasance ka riƙe Alkur'ani mai girma. Saboda haka ina cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ku koyar da 'ya'yanku abubuwa guda uku, shine son annabinku da son ma'ana sabon gidansa, wato iyalan gidansa, da kuma karatun Alkur'ani mai girma. To karatun Alkur'ani karatu ne mai matuƙar muhimmanci sosai. Kowane musulmi ya zama dole wajibi a kansa ya yi karatun Alkur'ani mai girma. Babu uzuri a rayuwa akan neman ilimin addini, saboda babu hujjar da aka ce ma Allah subhanahu wataala ni ban je ni makaranta ba, ko babu wani dalili da zai karbu a haka. Dole ne ya koya, babu wani uzuri ko lallaba ka da ka je koyar karatun Alkur'ani domin falala ko samun wani abu na dacewa insha Allah. Insha Allah wannan sirri da za mu bayanin sa akan Alkur'ani mai girma, za mu bayanin wasu falaloli ne nan, sai a tsaya a saurara a natsu a gane cewa ga inda aka sa a gaba, kuma a gane girman Alkur'ani mai girma. Zamu bayanin sa kuma yan uwa muna son da Allah a ƙoƙarin a ji bayanan sosai, kuma ya ƙoƙarin a riƙe Alkur'ani mai girma, a dinga karanta sa kullum kwanan duniya, mutum ya dinga karanta Alkur'ani mai girma. Saboda haka za su samu wasu da yawa sun yi hadda Alkur'ani mai girma, ko wasu sun yi saukar Alkur'ani mai girma, amma ba sa iya karanta ta kullum. Wasu uzurukan rayuwa ko kasuwanci ko neman kuɗi ko neman duniya ya sa mutum gaba ɗaya baya iya karanta. To ka sa Alkur'ani mai girma, ko da haddace suka, idan ka sake sa, ko da babu kuma haddar ka za ta goce, mana ta gudu. To yana da kyau, ko da ba dan hadda ma, dan samun ladan, ko da baka haddace ba, kullum ka iya ɗauko shi kalla ko da aya ɗaya na cikin Alkur'ani mai girma ka dinga karantawa insha Allah, shine mafala ya fi alkhairi akan a ce ka aje sa ba ka karanta sa. To wannan shine shawarar da muke yi a bisa wannan, saboda duk bukatun da ka sa a gaban ka, to insha Allah za ka sami biyan bukatun su da yardar Ubangiji insha Allah. Dukan wanda ya riƙe Alkur'ani mai girma ba zai taɓa tozarta ba, lalle ba zai taɓa tozarta ba, sannan ba zai wulaƙanta ba, kuma ba zai tsiyace ba daga mana nan duniya har zuwa gobe lahira insha Allah. A yan uwa masu daraja, hakika babu wata babbar ni'ima da Allah ya yi wannan al'umma bayan ni'imar aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar ba mu Alqur'ani mai girma. Mu riƙe Alqur'ani domin riko da shi alkhairi ne duniya da lahira. Allah ya saukar da Alqur'ani mai girma ta hanyar da ya dace, ma'ana ta hanyar ɗaya daga cikin mala'ikun Allah, wato mala'ika Jibrilu, zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanadiyar haka sai mala'ika Jibrilu ya zama mafi alkhairi kuma mafi falala da matsayi a cikin sauran mala'iku, saboda falalar saukar Alkur'ani ta wajen ma'ana sa shi, ma'ana ya saukar da shi shi kadai. Wannan aiki da ya sa mala'ika Jibril shine tabbatar da ma'ana ya fi kowanne daraja da falala a cikin mala'iku. Saboda haka ne yana da kyau mu riƙe Alƙur'ani mai girma. Sannan saboda haka, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da Alƙur'ani mai girma a cikin watan Ramadan. Da ya saukar da shi a cikin watan Ramadan, sai watan Ramadan ya zamto wata mafi girman alkhairi da falala akan sauran watannin shekara baki ɗaya.
Ka duba wannan daraja sosai ta Alƙur'ani mai girma. An girmama mala'ika Jibrilu, sannan an girmama watan Ramadana saboda a watan aka saukar. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana, ma'ana ya samu ya zama cewa mu dinga yin azumi a wannan watan saboda fallar saukar Alƙur'ani a cikin sa. Allah subhanahu wataala an saukar da Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadri, sai daren ya kasance mafiya alkhairin dare a cikin sauran dararen shekara baki ɗaya saboda albarkacin saukar Alƙur'ani da aka yi a cikin sa. To ka duba wannan, kaga mun samu uku falalar, ma'ana girmama mala'ika Jibrilu ya fi kowanne, ma'ana ya fi kowanne fala a cikin mala'iku, sannan watan Ramadana, sai daren Lailatul Qadri. Duka waɗannan idan kalle su sun samu nasaba ne da kuma ɗaukaka ta sanadiyar Alƙur'ani mai girma. An saukar da Alƙur'ani mai girma ga annabi mafi girma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mafi alkhairi da falala akan sauran dukkanin manzannin Allah baki ɗaya saboda darajar Alƙur'ani mai girma. An saukar da Alƙur'ani ga wannan ma'ana ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai sanadiyar hakan ta zama mafi alkhairi da falala akan sauran dukkan al'umma baki ɗaya saboda falala saukar Alƙur'ani mai girma a cikin ta. Saboda haka ne saboda an saukar Alƙur'ani mai girma shine kasance mu ma cikin mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun fi kowanne jama'a ko mutanen sauran annabawa daraja a gurin Allah subhanahu wataala. Haka abin yake ta zagayawa, yake ta zagayawa. In har mutum zai lissafa zai ga cewa Alƙur'ani yana da alaƙa da kuma falololi masu alkhairi sosai. Haka abin yake da zan yi mana da za a ta lissafawa, to za ku ga cewa duk wani abin da yake da alaƙa da Alƙur'ani to tabbas zai ɗaukaka, zai yi albarka, zai yi daraja, kuma falalarsa za ta yawaita. Wallahi babu wanda zai girmama Alƙur'ani face shi ma sai Allah ya girmama shi. A yan uwa, son ku gane cewa idan kana son ma'ana ɗaukakar duniya da lahira, ka zamto mai hidima ga Alƙur'ani da mabota Alƙur'ani. Ma'ana ka dinga yi ma Alƙur'ani hidima, ko ka dinga taimakon wanda suke karantar da Alƙur'ani akan ma'ana akan abin da suke yi, ka dinga yi musu hidima saboda wannan koyarwar sai da Alƙur'ani da sauransu insha Allah. Idan kana son ka buwayi dukkan wani shaidani da dukkan wani marar kunya da dukkan mai tsagera, to ka riƙe Alƙur'ani mai girma. Idan kana son kuɗi da dukiya mai albarka, riƙe Alƙur'ani mai girma. Idan kana son mulki kuma mulkin ya zamanto mai albarka, shi ma ka riƙe Alƙur'ani mai girma. Idan kana son zuri'a da 'ya'ya masu albarka, riƙe Alƙur'ani mai girma. Idan kai ma ma'ana kai mai sarauta ne kuma kana son sarautar ma'ana ta ɗaukaka, ka zama cewa mai ɗaukaka a cikin sarautar ka, to ka riƙe Alƙur'ani mai girma. Idan kai ɗan siyasa ne kana son ɗaukaka a siyasar ka, riƙe Alƙur'ani mai girma. Idan kuma kuna son zaman lafiya da haɗin kai da ci gaba ga mana gyaro tattalin arziki, ku riƙe Alƙur'ani mai girma. Idan kai ɗan kasuwa ne kuma kana son ɗaukaka da albarka a kasuwancinka, riƙe Alƙur'ani mai girma. Idan kai ma'aikaci ne kuma kana son ɗaukaka a cikin aikinka, to ka riƙe Alƙur'ani mai girma. Idan kai malamin addini ne, yi ƙoƙarin aiki da abin da kake karantawa na Alƙur'ani, za ka sha mamaki. Hakanan ma idan kai ɗan boko ne kuma kana son ƙarin albarka da ci gaba a cikin bokonka, to riƙe Alƙur'ani mai girma. Ka zamto mana ku zamto masu yawan karatun Alƙur'ani ma'ana da kuma aiki da shi, ma'ana da aiki da abin da kuka karanta. Ku zamto masu hidima ga Alƙur'ani da ma'abota Alƙur'ani. Da yarda Allah subhanahu wataala za ku ga ikon Allah, za ku ga ma'ana mu'jizar Alƙur'ani a cikin rayuwarku da dukkan al'amuranku, saboda Alƙur'ani ya kasance abu mafi falala, littafi mafi falala a duk duniya da lahira. Saboda haka ne a yau ƙoƙarin a dinga karanta Alƙur'ani mai girma, saboda yana cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mana bayani cewa yana da falala sosai ga mutanen da suke karanta Alƙur'ani mai girma, kuma za su kasance za su tayi cikin inuwar Allah subhanahu wataala. Wallahi mutane ku sani cewa duk rikice-rikice da tashe-tashen hankula da zubar da jini da imuwa da ake ciki yau da a duniya, mana da rashin tabbas da zaluntar marasa ƙarfi da masu ƙarfi suke yi, da fitintunu da musifu da bala'o'in da suke addabar duniya, sanadiyar su ne shine barin Alƙur'ani da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Alƙur'ani waraka ne, magani ne na kowace irin cuta da ke damun yan uwa, mana dan adam. Wallahi babu wani mutum da Alƙur'ani zai sauka a zuciyarsa face yayi mana ya waye gari ya zama mana mafi alkhairin mutane, mafi daraja da ɗaukakar mutane sanadiyar saukar Alƙur'ani a zuciyarsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, yake cewa mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma yake koyar da shi, ma'ana shine wanda allama Alƙur'ani wa allamahu. Ko mafi hanyar godewa Allah akan ni'imar Alƙur'ani a gare mu shine yin imani da shi akan ma'ana kan cewa magana ce ta Allah subhanahu wataala, kuma siffar Allah ne ba halittar Allah ba. Kuma ka Ma'ana mu yi imani da cewa Alƙur'ani shine littafin da Allah, ma'ana littafin Allah na ƙarshe wanda ya shafe sauran dukkanin littafai baki ɗaya. Kuma mu zamto cewa ma'ana mu zamanto mai masu ƙoƙarin koyon karatun Alƙur'ani da sanin ma'anoninsa, ma'ana ma'anoninsa da aikinsa, ma'ana da aiki da shi. Kuma dole mu zamto masu yin ƙoƙari wajen koyar da shi da yaɗa shi, ko kuma mu zamto masu taimaka masu koyar da shi. A yan wana su ma'ana mu san cewa kar mu yarda mu yanke wata ma'ana mu yanke wa kanmu ma'ana a wata alaƙa da Alƙur'ani mai girma, saboda albarka tana cikin sa. Alƙur'ani zancen Allah ne. Wallahi duk wanda ma'ana duk wanda ya kulla ma'ana alaƙa da zancen Allah ba zai taɓa tozarta ba, ba zai taɓa wulaƙanta ba duniya da lahira. Kuma mu sani cewa Allah da kansa ya kira ma abota Alƙur'ani cewa su ne iyalinsa, su ne ahalinsa a cikin bayinsa. To insha Allah dole muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu a dan albarkacin Alƙur'ani mai girma. Kuma mu ƙoƙarin mu riƙe Alƙur'ani mai girma, mu dinga karanta sa, muna karantarwa, muna sa ƴaƴanmu da ƴan uwanmu suna yi, saboda karatu ne mai albarka kuma mai falala. Insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu baki ɗayan mu da sauran dukkanin musulmin duniya masu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ma'ana tare da ma'abota Alƙur'ani mai girma, ya biya mana bukatunmu duniya da lahira, kuma a ma'ana ya ba mu dacewa a nan duniya da kuma gobe lahira insha Allah. Saboda shi Alƙur'ani gaba ɗaya, ma'ana shi Alƙur'ani gida ne gaba ɗaya, shi yana haɗo komai da komai. Dukkan wani waraka da kake samu, ko dukkan wasu sirrika da aka za an fitar, an ce ga sirrin kaza, ga mai ga mai da sauransu, dukkan wani abu na duniya, ko me kaga an haɗa na duniya, ko kaga an yi shi yana motsi, ko yana wani abu, ko yana ba da mamaki, to in ka duba asalin sa Alƙur'ani ne. Babu wani abu da zai taɓa tashi a duniya ba tare da wata aya ta cikin Alƙur'ani mai girma ba, dole sai an haɗa da shi. Dukkan wasu kere-kere da za ga Turawa suna yi da sauran mutane gaba ɗaya ana yi, dole akwai Alƙur'ani a ciki. Da babu wata aya ta Alƙur'ani, wani abu ba zai tashi ba kuma ba zai tasiri ba. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Kuma ya a sani cewa Alƙur'ani yana da falala mai girma, kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo falaloli na Alƙur'ani mai girma da a ma'ana hanyoyin da za a sami biyan bukatu sosai ta gare sa insha Allah a bidiyon mu na gaba da yarda Ubangiji. A za mu dakata nan. Dukkan abin da muke daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana insha Allah. Inda kuma in wasu fahimci mun yi ba daidai ba, a yi ƙoƙarin a sanar da mu domin mu ƙoƙarin mu gyara, domin har kullum dan adam ajizi ne. A har kullum malama jiran kun Musa Al-Musawi nake muku bayani a wannan gida. Za ku iya samu na nan waya, za ku iya kira ko kuma ku magana ta WhatsApp a 09169020915 insha Allah. Za ku iya magana ta WhatsApp ko kuma ku kira insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamarin mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.